Ƙwan fitilar ɗaki ma daban ake sa shi. Akwai ƙwai wanda yake yin, akwai ƙwai wanda yake yan. Duk ƙwai mai ɗabi'ar zafi ba a sa shi. Jan ƙwai, kar ki sa jan ƙwai. A'a, farin ƙwai ɗau ba a buƙata a saduwa aure. Duk wanda ya sa farin ƙwai a saduwa aure ba zai daɗe ba, ba zai daɗe yana saduwa ba. In ka sa ja ba zai daɗe, ba za ka daɗe ba. Amma da za ka sa wani shuɗi-shuɗi, wani yalo-yalo, wani mai haske kaɗan, mai ɗan duhu. Ku duba ku gani ɗakunan Turawa, za ku ga in za su yi bacci sukan sa wani ɗan ƙwai. Za ka ƙwan ya ɗan zama mai ɗan duhu-duhu, wata ‘yar fitila dai. Fitilar za ka ga ba wai fau ba, ba irin mu talakawa ba, wanda kullum sai muna haka da ido. Ido ƙwan zai haske mana ido. A'a. Wanda dai kana ganin mutum yana ganin ka amma ba haske sosai, domin haske sosai a saduwar aure yana tafiyar da sha'awa. Ana buƙatar labulen da za a shimfiɗa ya zama na daban. Kar ya zama labulen ja ne ja bau, a'a. Ya zama yana ɗan duhu-duhu, yana da wani kala, sannan yana da alamar soyayya, kamar alamar I love you, alamar fulawa, alamar wani abu dai wanda ana ganin wannan abun alami ne da zai nuna ana buƙatar soyayya nan. A gyara gado, a samu gado mai kyau a alwan ɗin. Sannan ana so a tanaji katifu masu ɗan karen laushi da filillika masu laushi da kuma zanen gado masu laushi na gaske. Wanda duk
Dr. Hafiz TV, tashar da ta yi muku tanadin magungunan musulunci don kawar da larurori daban-daban, musamman shafar aljannu, ciwon sanyi, ciwon cuta mai karya garkuwar jiki wato S, da sauran larurorin da suke addabar al'umma.